Sunana Fatima Fuad Hashim, kuma ni ce founder ta Open Diaries. Ni haifaffiyar 'yar Kano ce, kuma a nan an Kano na fara makaranta daga nursery, na fara daga 'Yan Dutse, na gama 'Yan Dutse, sannan na shiga Intercontinental, wato secondary school, shi ma na yi graduating daga nan. Sannan na tafi university, Bayero University, a nan na yi karanta accountancy, sannan shi ma na yi graduating. So sai kuma na shiga Institute of Chartered Accountants, wato ICAN. To a nan nake dai yanzu. Ba wani aiki da nake yi, amma ina aikin Open Diaries. Da farko dai gaskiya rubuce-rubuce nake yi a Open Diaries platform ɗin, wato kamar rubuce-rubuce akan abubuwa da za mu rubuta ya yi motivating mutum, ya yi inspiring haka. Daga nan kuma a hankali idan na irin wannan rubuce-rubucen zan samu mutane wanda za su ce wannan rubutun ya sa su sun yi amfani da wannan rubutun, ko kuma abin da na faɗa a rubutun ya sa sun yi amfani da shi kuma sun ji daɗi, ko sun yi magance wata matsalar su ko wani abu kamar haka. To daga nan ne sai muka fara going deeper a cikin abin Open Diaries ɗin. Eh to, an fi mai da hankali gaskiya akan ba da shawara da duk wani abu da ya danganci problem. Shi wato Open Diaries is a problem solving platform wanda in kana da wata matsala zaka kawo a yi a baka shawara. Idan harka ce ta misali ta health, wato ko rashin lafiya, in ka zo ba za a rasa wanda zai taimaka maka ba, ko da magani ko da shawara, ba wai magani ba, wani abin da zai saka ko a baka shawarar ka tafi asibiti, ko a baka shawarar ka yi ga dai wani abin da ya kamata ka yi. Da farko dai bayan mun kafa shi wato Open Diaries din, because shi platform ne kuma ka gane blogging nake yi, so daga baya kuma sai na samar da foundation daga cikin Open Diaries ɗin, NGO inda ake taimakawa mata da yara. Open Diaries Foundation shine ake yin su kamar renovation gida, gine-gine kamar wanda gobara ta ci, ko kuma taimakawa mata wurin ba da sana'a ko koyar da sana'o'i haka, koyar da abubuwa da yawa. To daga nan ne sai na fuskanta shi a cikin ba a cikin matan da suke wannan platform din, zaka ga in suka zo tambayar kuɗi ko taimako, zaka ga bai fi 5,000 ba za a taimaka, bai fi 5,000 ba suke son abin da zai magance musu matsalar. So why not? Sai na yi tunani, sai na ce to me zai hana, tunda suna amfana da platform ɗin nan, su biya kuɗi a dinga ya zama ana tara kuɗi, tunda ni abin da yake founding foundation ɗina public, wanda zai bayar da ko 1,000, 100,000, something like that dai, publicly dai ake yin wannan. So sai na yi tunani, sai na ce to me zai hana mutane su dinga haɗa kuɗi, ka gane, a cikin in zaka shiga kai registration 1000 naira, ko before dai da 3000 ne ka yi ka shiga, sai ya dinga tafiya foundation. Duk wanda ya zo yana buƙatar taimako sai a taimaka mishi. Kaga ba sai mun tafi muna neman taimako ba a nan, tunda baya wuce 5,000, 10,000, zaka ga ɗan jarin da za su ja mata a gida, ɗan sana'ar da za su yi baya wuce wannan. Babban canji na gaskiya shine da nake so kuma nake ƙoƙarin in yi shine shi wannan empowerment ɗin ya fi yanda muke yin shi yanzu, ya zamana ana koyar da sana'o'in, kuma wanda aka koyar, na dai fara shi amma har yanzu ba mu kai inda nake so ɗin ba, ya zamana ana ci gaba da idan an koyar da sana'a na wanda aka koyar su ma su koyar da na ƙasa, da haka za mu yi ci gaba da cycling koyar da sana'o'in. Gaskiya ni ina yawan gaya wa mutane tsari ne, tsarawa ne, sannan kuma bayan tsari, sannan kuma in kana da wanda yake taimaka maka ko iyaye in suna bayan ka, kamar yadda ni na taso iyaye na in support of what I'm doing, so na san shi ne ya saka na kai har yanzu. Sannan kuma na zo na samu miji wanda ya shi ma ya mara min baya yake. Sannan kuma akwai wani the most important thing shine bin hanyar addini yanda ya kasance, wato bin yanda shari'a ta shimfiɗa a yi. Idan ka bi wannan Yanda addini ya ce ka yi, baka saɓa wa shari'a, ka gane? To wannan zai sa ka tafi daidai, Allah kuma ya taimake ka. Da ni gaskiya babban support system ɗina shine mijina. Shawara ta ƙwaya ɗaya ce, ita ce gaskiya, as much as an ce miji ya sauƙi responsibility ɗin shi, tunda ni mata nake bawa shawara, zan ba da shawarar cewa su tashi tsaye akan kafafunsu, ya zama na dai suna wani sana'a ko daga gida ne, ba sai an fita ba, wanda zai kawo miki ɗan kuɗin da zaki rage cewa a baki ɗin nan a baki, tunda wani ma in yana baki ma zai dawo ya gaji, wani kuma ma baya bayarwa.